Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko, mace ce take cewa sun rabu tsakaninta da mai gidanta, daga baya sai ne ya mayar da ita, ita kuma sai ta ce ta kammala idda, shi kuma sai ya ce bai yarda ba, dan kwanakin da ta faɗa na cewa ta kammala idda din shi a lissafin sa yana ganin bata gama ba. Yace dole sai in ta yi wata 3 da waɗansu kwanaki ne kafin ta kammala idda. Ita kuma iyakacin sanin ta san ta yi jini 3, to ya za a yi? Ga ka'ida idan miji ya rabu da mata ta ce ta kammala idda, shi kuma ya ce bata kammala ba, duk fuqaha sun yarda cewa alqawlu qawluha, abinda ake izina da shi shine maganar ta, domin abin da ya shafi haila da abin da ya shafi jinin biki da abin da ya shafi ciki akwai su ko babu, duka waɗannan al'amura ne da suka shafi mata, da haka sai ake gaskata su a kai. Inda a ce ko mace za ta zo ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya ce ban sake ta ba, kaga nan alƙawlu qawlu, magana ta ita za a yi kidaya a matsayin magana, dan shi ne yake da ikon yin saki, shi kuma ya ce ban saki ba, da haka sai a ɗauka cewa ƙarya sai mata kenan. To haka a nan gurin kuma dole a gaskata, dan kasancewar mata su ake gaskatawa a abin da ya shafi al'amuran da na kidaya. Shi yasa Allah ya ce da su wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Wato ba shi halatta a gare su su yi yunkurin ɓoye abin da yake cikin su, in dai har da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Abin da yake ciki ya shafi jinin al'ada, ya shafi jinin biki, ya shafi juna biyu, akwai su ko babu, ba shi halatta mace ta ce za ta ɓoye akwai ta ce babu, ko babu ta ce akwai, wannan bai halatta ba. Da haka nan gurin dai miji kamata ya yi hakura, lalle ya ƙyale cewa ta kammala idda kenan, sai dai shiga cikin sahun zawarawa yanzu neman aure ke, in ta ga dama ta aure shi, in ta ga dama ta ce ba ta san shi, amma ya ce zai yi kome, lokacin kome ya riga ya wuce tunda ta riga ta kammala idda. Wannan yake akwai waɗanda suke cewa yin sallah a gaban liman duk wanda ya bayi da sallah, me ya matsayin hakan? Eh, gaskiya ne, dukkan mutumin da ya bi liman ta gaba to bayi da sallah, sai fa in bayan sa babu waje. Gaba ɗaya fuka hawo guda huɗu ko mazahib na fuka hawo guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa matuƙar mutum ya yi sallah a gaban liman to baya da sallah. Malikiya ne kawai suka kawo togaciyar cewa idan babu wuri a bayansa sai gaba, to babu laifi idan yayi a gaba din min ajalin darurati kenan. A kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bada fatawa kai. Zaka iya ganin wannan magana a cikin littafin Al-Fiqh wa Al-Mazahib Al-Arba'a. Ya halatta mutumin da yake cikin sallah qiyamul layli ya fara a tsaye ya karasa a zaune, ko yana zaune ya tashi ya karasa a tsaye, ma'ana ko yana tare da liman ko yana yi shi kadai. Ga ka'ida idan mutum yana bin liman bai da iko akan zaɓen yadda ya ga dama ya sallah sai yadda limamin sa yi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman dan mutane su yi koyi da shi. Da haka idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman ajma'in aw idza salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Idan liman ya salla tsaye dole ku yi sallah tsaye, idan ya salla zaune dole ku yi sallah zaune. Ba hali ya kasance limamin kana tsaye kai kana zaune, ko yana zaune kai kana tsaye a cikin sallah, sai fa in kana da larura mara lafiyan da ba zai iya sallah tsaye ba sai ya bi liman daga zaune, to wannan babu laifi. Amma idan kana son ka yi kiyamul laili ta ko a zaune ko a tsaye, to sai zan to kai kadai kake yin sallah din kenan ba tare da liman ba. Amma in kana tare da liman dole ka kan bi mai liman yake ciki. Amma in kai kadai kake shi kenan, ya halatta kai kiyamul lailin ka a zaune daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta kai ta tsaye daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta lokacin da ka shiga cikin kabbara kai kabbara ka zauna ka karanta Fatiha, ka karanta adadin ayoyin da kake sa karanta, kila za ka karanta aya 100 a raka'a ɗaya, har sai da ka karanta aya 97 saura guda uku sai ka tashi kai ta uku a tsaye, sannan kai ruku'i kai sujada. Ya halatta, maza Allah ya nuna haka a cikin hadisi. Shin ya halatta mutumin da yake bin liman a sallar qiyamul laili ya rinka jin tasbaha? To ya ce me in ya rasa zuwa da baya da sallah kenan, wani abu yake da ba liman yake bi ba kenan. Ko kuma a'a ya riƙe Qur'ani ya karanta. To kila wannan shine abin da ya kamata a yi tambaya din akai, duba da cewa a baya mun sha yin fatawa dangane da halaccin mutum ya riƙe karatun Alqur'ani a cikin qiyamul layl. To sai dai fatawar muna ba ta faɗin da bai kamata a ce mun ba ta ba. Ya halatta idan zan yi qiyamul layl a matsayina na liman ban har da ce Alqur'ani ba, In buɗe Alqur'ani ina karanta. Ya halatta idan ina yin sallah ni kadai a qiyamul layli ban haddace Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karanta. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta, akwai bawanta da yake mata sallah ta qiyamul layli, sai yake mata limanci, da ya tafi Alqur'ani da sai ta ba su ce riƙa dubawa na karanta. To amma ma mun ba waɗanda suke bin liman, ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba? A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin mamu ya buɗe Qur'ani, dan ya ci karo da su. Dan wanda ana magana akan liman ne. Ummu na Aisha ba ita take Qur'anin ba, ba shi tace buɗe ka karanta tunda baka haddace ba. Ba jira. Ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayin sa na liman, mamu din da ke bayan sa wanda ya fi masa gyara ba ta haddace Alqur'ani ba, to sai suka riƙe dan saboda idan ya bata su tayar da shi, dole ne sai tayar da shi. A ƙyale shi gaba. Liman ya faro sura ta kakare masa, sai ya ƙetare ayoyin gaba ɗaya ya ci gaba da gaba, sallah ta yi ko ba ba? Akwai kalli ko babi? Za a ce dole sai kun tayar da shi. Ko ba sai ma sai an sauke Qur'ani cikin kiyamul layli. Inda a ce zan zo a cikin kiyamul layli kullum in yi izu 5 in sauke Qur'ani yayi. Idan kuma kullum na ɗauka daga suratul Nabai zan ɗauka sai na kai mini zinatu wan nas, kullum haka ne har zuwa ƙarshen sallah yayi. Dan Allah ya yi kiyamul layli da aya ɗaya, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita ita mai tawa kiyamul layli sa gaba ɗaya yayi dan yi mana halacci. Wato da abin da ake so in ce, kaga wannan bai kai ƙarfin uzuri ko larura da za mu ce ɗauka ba. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne dangane da cewa akwai nazariya ko wani theory a geography da ke cewa asalin ruwan sama daga ƙasa ne. Wato zafi ne ke yin zafi sai turiri ya sama sai ya rikide sai ya zama. Me ya dace wannan da Qur'ani ko hadisi ko rashin dacewarsa? Wannan nazariya ne, wannan theory ne. Ban san wata aya da ta ci karo da wannan ko ta tabbatar da shi ba, amma dai nazariya ce wadda take ta daɗe, kuma a wurin musulmi ma ta daɗe. Domin idan ka ɗauki waƙoƙin al-Mutanabbi wanda ake cewa malikud dunya wa shagilun nas, wanda ya rayu karni na uku zuwa na huɗu, akwai abin da ya nuna haka lokacin da yake zuga Saifud Daula, yake cewa kal badri min haythu tafattara aytahu yuhdi ila aynayka nuran saqiba, kal bahri yulqi lil qarib jawahiran judan wa yab'athu lil ba'id sahaiba. Yake cewa tamfar wata yake daren 14, duk inda ka wayo sai ka gan shi. Wato yana kira da sarkinsa ko shugabansa. Yuhdi ila aynayka nuran saqiba, yakan baka kyautar haske da idanunka. Kal bahri yab'athu lil qarib jawahiran judan, kamar teku ne idan kana kusa sai ya maka aman gwalagwalai da zinari, lokacin da igiyar ruwa ta bugo su sai su kawo bakin gaba sai ka ɗauka. Wa yab'athu bil ba'id sahaiba, in ka yi lokaci kuma sai ya aiko maka girgije dan ya zubo maka da ruwan sama. Kaga ita ce ainihin nazariya ne, amma ga shi Mutanabbi ya tabbatar da ita, ko Mutanabbi musulmi ne, kuma cikin wanda suke intiqadin baitin ba a samu wanda ya faɗa tare cewa a zamanin sa an yi malamai da yawa, ba wanda ya fito ce waɗannan baitin sun ci karo da arkanut tauhidi. Ina ba ta fahimta wannan a zuwa yanzu dai shi abin da zai iya ba da amsa a kai. Nazariya ce wanda iyakacin sani na ba ta ci karo da ayoyin Alqur'ani ko hadisi ba, sai dai ƙarin bayanin da suke buƙata. Shin teku lokacin da zafin rana ya dake shi yayin tururi, tururin ya tashi sama ya riƙe da ya zama girgije har ya zo ya zama ruwa da zai saukar da ruwa, duk ya yi haka ne a ɗabi'ance ko kuma sakamakon gudanarwar Ubangiji? Shi kenan kan musulmi abin da zaka ɗauka. Su arna su ce nesa, mu kuma a musulunce mu ce kuduran Ubangiji. Zalika taqdirul aziz al alim. Wannan kaddarawar al aziz ne sannan kuma al alim. Domin Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatasiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi. Kaga Ubangiji ta Allah ke aiko iska dan ta tayar da wannan tururin, sannan ta girgije ya zo ɗauki ruwa, Ubangiji ya turo wannan ruwan ya zo ya zuba a inda Allah madaukakin sarki ya kaddara zai zuba. Saboda haka wato abin da kawai za mu ce a wannan, waɗannan al'amura duk suna kasantuwa ne sakamakon kaddarawar Ubangiji, Ba wai har kawai tunanin da kansa yake yin da abin da ya so ba, ko ruwan ne da kanshi, ko girgizin da kanshi ke ɗaukar ruwan ya kai inda ya zubar haka kawai a ɗabi'ance kamar yadda su suke faɗa. Wannan kaddarawar Ubangiji ce. Takarda ta ƙarshe, mai wannan takarda ga alama ta ce duk tafsirin da aka yi na bana babu abin da muka amfana a cikinsa, domin NEPA sun hana mu wutar lantarki. Saboda haka muke son dan Allah ka ba wa mutanen NEPA shawara cewa su rinka barin wuta din ko ta awa ɗaya ce ta lokacin kallon tafsiri, domin mun mata na gida ba ma zuwa tafsirin, sai a talabijin muke gani, sannan kuma NEPA kuma sun hana wuta. Haka wannan ai sako ne. Ina wakilin NEPA? Kana nan ko wakilin NEPA ya riƙe. Allah ya taimaka mana.